Muka da gari waye, sai muka ɗauko dafara na mana da garinta a dake, na jiƙa mana ita, kwaɓa mana garin masara, na ce ciro mana ganye haka, wani ganye shi ma kamar ganyen doka, amma ya ɗan fi na doka faɗi. Na ɗanɗana na ji ba ɗaci, na sassa mana kullun a ciki ne mana kama muka ɓare muka.
Ita dafara mu ci ake yi?
Eh, dafara ana mana abinci da ita mana.
To.
Muna abinci da dafara.
Da akwai Makaɗinku.
Eh.
Na yi yana wata waƙa.
Eh.
Bakan dafara kafin ya karye a sha wuya.
Da gaske.
Ko?
Eh.
To.
Saboda ita dafara ko kama ta kai ka hawa, sai dai ta lilu da kai kafin ta cire aiki ne gaskiya. Tana da yauƙin jiki kuma tana da ƙwari ne saboda tana da harza.
Na'am.
Ita wasu suke kira.
Kuma ashe Tana da wani ruwa ko kuma wanda ake ci kenan?
Idan aka tashi, idan busasshiya ce aka yanyanka ta gari, in aka daka ta gari take yi.
To.
Garinta kuma za a iya kaɗa maka shi a miya.
Na'am.
A haɗa maka shi da yabɗo ko dambiya ko ayayo ko lalo ko karkashi ko kuɓewa, zai ɗaura miyan fiye da alkima. Sannan za a iya kwaɓa shi da ƙulli kaɗan za a sa, in dai ɓangaren yauƙi ne gaskiya ta kai yadda ake so.
To.
Ita dafara. To bayan ne mana wannan ƙulli na gasa mana muka ɓaɓɓare muka ci ya wannan aiki, kawai sai na ji kirfa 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 kirfa, kawai sai maza ya tashi ya ɗau bindiga, sai maza ya sakala warkinsa.
Na'am.
To da shi warkinsa da janjaminsa da komai nasa a jikin warkinsa yake ɗauka kurin zai rataya kamar hula.
Na'am.
Yana ratayawa sai na ce mishi, "Doda kura ce ga ta nan." Sai ce, "Ba kura ba ce ba, ba ka ganin ta yi girman jaka? Matan nan ce ta jiya." Kai, Allah ta bawan Allah nan. Tabbas ba dan mutumin nan ba musulmi ba ne ne mai addu'a. Duk da hakan kuma Allah saka masa da abin da ya na alkhairi. Dan ya min shidima da gaske, ya min shidima.
Halinsa na gari bishi.
Ya bihi. Kawai bawan Allah nan sai ce matan nan ce da ko bindiga sawarki maza. Na yaba warki, na ɗauko kwashen lara na ɗora.
Kushin lare?
Eh.
Me kushin lare?
Eh, wata hula ce muke sa ta idan aka da jikinta layu ne, tana faɗuwa har gadon baya haka.
To. Sai ka ɗau bindiga.
Sai na ɗau bindiga. Sai ya ce mu rabu, me fefe mu rabu, na ce a'a. Sai ce to biyo bayansa. Na biyo bayansa. Saboda ita da ta taho gaban mu ta yo gaba gadan gadan, ƙafafuwanta ko banza ko banza yayi nawa dan maraƙi gada gada haka, kuma kanta na kura, komai nata na kura, ba wani abu da na gani wanda ba kura bace ba. Ta taso mana gindin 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 da ya ɗauki wannan ya yaba, na ɗau wannan, duk a firgice muka ebi kayan rikab ɗina ma ina tafiya yana zuba. Da haka ne ƙoƙari na buɗe hamma bindigar na sashi, ina bin sa a baya, sai ta ratse mana haka. Da ta ratse ya ce mu zo mu bi ta. Sai muka je muka tadda wani kintime rami, ga sawayenta kamar sawayen wannan abu nan gwada gwada da su. Sai na tabbatar wannan abin rikida ne ba kura ba ne ba. Ta shiga wannan ramin. Sai ce da ni, "Je ka doso ice." Na ce, "Mayane doso ice?" "Je ka saro itace." To watakila a naɗi na kaga wata tsitaka da muke kamar ta udawa. To da ita muke fita. Masa ita kan dinga, to itace ne ga nan bulata da akwai na shekara 10 ma a kwance. Sai dai ka sa kota ka buga kawai ƙasa ta zuba ka ɗauko. Ina ta ɗauka bindiga tana saɓe tiki tiki, in kawo in ajiye. Warki yana taɗe ni, na cire shi. Ya ce, "Kar ka cire warkin ka, mai da shi." Na zo dosa itacen yana ɗauka yana jefa bakin ramin, sai da ya doɗa bakin ramin ɗib da itacen ya daka wuta. Da ya daka wuta sai ya je can awon gaba, sai ce in ba miƙo masa adda. Inda ka san kulawa, wallahi yadda ka san an gas haka muke yawo da makamai. Allah. Don wani in an tashi hawa dutse, Allah dai ka sauke sun ta nan za ku biyo. So da makaman sun yawa. Za ka tafi da tsitaka, za ka tafi da adda, za ka tafi da bindiga. Kuma bindigogin nan guda biyu. Wani rusu ne kake tare da shi, wata angara ce kake tare da ita, wani sanwo ne, kuma duk kai kai kadai. Kamar za ka ci gari da yaƙi. To a haka sai na bashi adda ya dinga sara gaba tare da wannan tsitaka, yana sarawa, yana sarawa, yana sara, yana yahe ƙasa, yana sara, ina kallon sa. Ya ce kuma in datse bakin ƙofar. Sai na koma tsakaninmu da bakin ƙofar zai kamar nan da inda za mu shigo ɗin nan.
Wajen gate.
Wajen gate. Sai na ido na ko kifta bai. To akwai su da wani ƙwaro a daji mai kama da gyarai. Wallahi da wani taso kar katsabi da kan wani ganye tare da bakin bindiga da ni muka juya.
Ya ce ko me zai faru kar in sake juyawa. Ai saboda tunanin da yake arwaci in kalli nan gurin. Yana ta hakan nan sai rami ya burma. Ashe shan fanya ya kannu mai hakan gafiya.
To.
Sai ya ce in zira mishi bindiga shi.
Cikin ramin.
Cikin ramin.
Shi kuma ya shiga?
Ya shiga ramin. Ya ce in zira mai bindigarsa. Lokacin da na je bakin ramin na kai masa bindiga, tururin waccan wuta har ya zo nan gurin yana fitowa. Ya shiga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina kallon sa ya daura fitila. Kaga yadda ka san ka saka mutum a zaure ba rufi ta sama, haka na ga ya dira ƙasa. Dan ɗin ina kallon sa ya duka ya shiga.
Maza ma'anita.
Subhanallahi. Sai na tsaya a gurin nan. Shiru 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 shiru, sai na ji a cikin ramin. Sai na ji rum haka. To can kuma he ya dawo. An dan daɗe haka sai da an samu kamar minti 12, 11 haka, tsakanin 12 da 11 sai ya dawo. Na gani jikin sharkaf da gumi. Ya miƙo min bindigar ya ce kama hannuna. Ya na ce ba zan iya riƙe ka ba. Ya ce gicciya bindiga a bakin ramin, na gicciya ta ya kama ta ya dafe. Kai mutumin nan maharbi ne duk a inda ake. Wala gwani ko ba naka ba ne ka faɗe shi. Na zauna da mazajen gaske amma mutumin nan na cure shi guri guda.
To. Sai kamo bindiga
Sai kama bindigar sai ya fito, sai na kama hannunsa. Sai na kama wani yaɗo na riƙe shi maka iya waje. Ya ce shegiya na kashe ta, amma abin da zami mu bar wannan tungas. Naman da muka babbage wallahi nan muka bai saboda mun tabbata za su yi mana ta'adi. To muna cikin tafiya kafin mu zo inda bakin ruwan da za mu hau kwale-kwale. Sai muka ji wannan ɗin yanyamawan yaran su haka suna kuka. Zai ce na kashe musu uwa wallahi. Sai muka kamo hanya sai muka fito.
Amma ba kwa kuma wannan wajen.
A'a, ai duk inda kuka yi wa yamyam ta'adi to sai dai kwakura da nan yadin. In ma ba su yi muku ba sai sun wa wasu. Su kamar raƙuma suke, kai kamar damusa suke. Yau ka taɓa damusa da shekara 30 in dai yana da rai, shi duk naman dawa ai bai san mutum ba ko?
Haka ne.
To duk ran da ka taɓa shi ka kai labari da shekara 30 ya gama wani to hi ne.
Ko ya gani shi ne.
Eh, to haka su kuma suke. Duk wanda ya musu tadi wallahi duk wanda suka gani shi ne. Ka ga yamyan ba sa shiga mutane. In dai yanyamawa ne ka tabba wai ka san har kamo su da ana yi. A kamo su a zuwa a saka yamyam a yi mishi daki kamar haka, a sarke wurin da ruduka kamar keji ana kallon sa. Ko a Umma Ahiya na taba ganin wannan yamyam a keji. A wani daki an yi sarke wurin kamar an saka naman dawa ana kallo mutanen.
Ai naman dawa ne.
Wallahi mutanen naman dawa ne. Saboda ko ƙirjin su gidiga gidiga za a gani dan bubun su kata kata, cikin su kaɗan haka a ɗame mara su ƙirjin ƙato. Na faɗa maka fa Kamar na faɗa maka fa yamyam ne.
Kamar biri ne.
Allah ya ji kan wannan maharbin nan da nake baka labarinsa wanda ya ja muka shiga cikin yanyama na mai gidana da muka yi program da kai akan shi. Ya taba tura mu je mu ebo ruwa. Yanyamawan suna bin mu a baya. So da yau in za a tura ku ku je ku ebo ruwan da za ku zo ku ajiye a tungar ku, sai dai a haɗa ka da maharbi guda uku. Ko dai Allah ji kan Baushi Amina na Tudun Wada ɗanka dai, Allah ji kansa, Allah ji kansa, Allah ji kansa, Allah gafarta ma. Ko yanzu na faɗa wallahi sai na ji hawa ya zubo ma Allah ko wallahi da ya cika min ido.
Sarki.
Allah shine zai ce wallahi Ibrahim ba za a ɗara nan da nan ba sai dai inda masu tsare mu da bindiga, saboda wannan mutane tsare mutum za su ɗauka. A cikin to a wannan tafiyar ba a yi ta tare da shi din ba domin lokacin ba mu fara fita da shi ba. A nan ne mutanen mu muna iban ruwan, mutum uku suna iba, mutum biyu suna iba a galan galan, mutum uku suna tsare da su. Wani yanyan ya rabo ya shafa wa dan uwan mu gadon baya ya lashe hannunsa. Saboda haka kaga duk inda ka tafi da wanda bai taba ganin su ba, cikin uku sai an yi ɗaya, ko dai ya kama rahin lafiya, ko ya fasa ma kuka ka dawo da shi, wallahi ko ya mace ma a can. Allah duk inda ake kwari na Allah kyauta albarka mutanen sun kai. So don haka na daga cikin abin da ba zan manta ba na wannan kura, saboda ita kura ta zahiri ai bata kai girman jaka ba.
Haka ne.
To wannan kura kuwa kamar yadda kai ba da labarin wannan kura aka yi abin ya zama abin tsoro, waccan ne ma ta bani tsoro.
Haka ne. To.
Na daga cikin abin da
Wannan mai kura tana tashi aka dinga dira daga mota.
Daga mota.
Ana karan mota yana jan ƙararrawa.
Saki ta zai yi ma ya
Ai gaba ɗaya shi dai direba ya tsaya bai san abin da ake ciki, kafin ya tsaya duk mutane sun kuta.
Aka dinga ina mai kura, har da shi ake zagin wanda ya kama kura.
To nan kai daɗe, sanda za a ɗora masa kurar shi ne zagin bai ganta ba.
To.
Dan ya gagawa ce.
To na jalli.
Allah taimake
Da kuka kama hanya ko isa bakin ruwa inda za ku ci kwale-kwale. Shi kenan maganar yanyan ta ƙare.
Maganar yanyam ba ta ƙare mana ba har sai da muka ba cikin su. Tunda ka san su yanzu yamyam idan su kaddara, ai ka san suna kafa tarkon mutum.
Tarkon mutum.
Eh, suna kafa tarkon mutum, suna kafa tarkon naman dawa. Farauta suke sosai, suna da kayan fitina. Bindigogi ne babu, amma akwai masu kwai kibau, sun san baka sosai yan iska da adduna da su suke gadara. Idan suka kafa tarkon mutum a nan, in suka kama suna bici, sun san sun kama mutum. In sun kama eh.
Daga nan Gidan rediyo Rahama.
In suka kama mutum a bici, In suka kama mutum a bici, tarkon suna bici, suka kama mutum a bici, to daga nan za su gane.
Idan suna bici.
Haka suke. Ai kamar maharbi ne ya shahara. Iyayen gidanmu ga sunan muna tare da su, da wanda suka rasu Allah ji kansu, da masu ran. Galib ba mu wai da ba ina maka magana akan mu yan dagaji ba, tunda har yanzu al'amarin sai godiyan Allah. A'a, iyayen gidan namu wanda suka zama maharban sosai, idan mutum ya harbi wallahi sai in dai ya kashe sai ya ji a hannunsa. Allah.
Komai nisan naman da ya harba.
Komai nisan naman ya faɗi sai ya ji a hannunsa. Eh, sai ya ji a hannunsa. To saboda haka idan yanyan suka kama mutum yau a bici, sun san sun kama hiye, sun biyo sawunsa. Kuma in yi musu ta'adi, idan yana nan da Daura, za su dinga bin sawunsa, ba su haƙura ba. Ai suna da waibuwar da suke, kamar yadda maharbi yake wa naman dawa igiya, tunda iri iri ce. In ya gaba ya ta tawowa da baya, ya ta dawowa, ya ta dawowa har sai an haɗu. Su ma su ne mutane igiya. Kai ta tahowa, kai ta tafiya kana a guri ɗaya, kai ta tafiya a guri ɗaya har sai sun cimma. In fa sun zo addina ne kawai, sai dai Allah ya raba. Kuma yamin yana da wani abu da ya sama ƙarfe, ya ga karfen ya tsinke, tahi zai a guje.
Au. Ya ƙarfin bai ci gaba.
Eh, da ya ga karfen ya tsinke, tahi zai da gudu. Kuma dan iskan dawowa zai.
Wani shirin zai je yo?
Ni ban san manufansu ba. Wadda ƙasar rakiyar kura haka ake yi da su. Da sun sa ƙarfe ya ki wallahi ya su taka. In suka sa mashi kansa ya naɗe, ko kuma kansa ya cire, ko kuma mahin ya tsinke, ko kuma suka harba kibiya, Da gaske kuwa guduwa za su yi.
Sai su fita a guje. Amma kuma za su dawo.
Suna da tsoro, amma fa kuma kura ne su, ga tsoro ga man tsoro ne, za kuma su dawo. A hakan akwai wani kuge a hannunsu za ka ga ai suna kara shi. To yanzu yan uwansu za su taru.
To.
Ƙwarai kuwa. Idan yanzu mai martaba ya fito, in ana kiɗan yan bindiga, in na ga makaɗin kugen mu, ba abin da nake tunawa sai yanyamawa, kugen yanyamawa.
To.
Wallahi in dai tsoho ɗin yana kiɗan kuge ɗan ɗal ɗan ɗal, to ni kuma yanyama nake tunawa. Yanzu da sun kaɗa kugen nan, Allah sai ake waye ku.
Ashe kullum ka koyi hawan sarki.
Eh.
Sai ka tuna mutanen.
Ko wannan hawan da sarki yayi da ke tare aka yi da mu, ana kaɗa kugen nan, abin da nake tunawa mutanen nan.
Allahu Akbar.
Akwai lokacin da nake cewa da Nasiru Mai Doki, Nasiru Mai Doki, wai me yasa ake kaɗa mana kuge ne? Yanyam ne mu ce me yanyam? Nace dan ba
Shi wata kila ma bai san shi ba.
Bai san yanyam din ba.
To na jalli.
Allah taimake ka.
A shi lokaci ya ƙurewa hanka ba da na ɓaro aiki.
Ba to ai karan naka kenan, sai ka nemi mutum an soma maimakon ka bari.
Ai ba shi ba, abokin aikin namu.
Abokin aikin naku ka ganye can, ina ruwanka da shi?
Sai dai ka nuna mun ka ce ka gan shi na.
Ok, to agogo.
Yawwa.
Na yarda.
Yawwa.
Na nake jawo ce zai iya ba mu
Dan ka taɓa gaya mun cewa kun taɓa karo da wasu aljanu guda biyu.
Da gaske.
Kuna tare da shi wannan dodo.
Na shuka dan Dan dunguza magajin labtai.
Na Shukau. To ba dan lokaci ya ƙure ba. Da sai in ce a karan naku yake, kada kuma in fara lokaci ya ƙure in tare ka kuma ka ce ai kaza kaza kaza.
Eh mana, kuma wannan aiki na ne.
Hmm?
Aiki na ne, kana tare nan.
Eh, to ai dole ka tsaya.
Sai ka gana.
Tunda sai lokacin nan komai da lokacin.
Sai ka gana. Ranka ya daɗe, kuma zan kosa ba gara ka ƙyale ne wani lokacin ka taba ni.
Ba zan ƙyale ka ba. Ai sai mu dan taba.
To Allah ya taimake.
Yaya ne ko an ce aljanu ne a guda biyu ko? Mace namiji ne ko?
Na mace da namiji ne.
To yara ne duka ko tsofaffi ne?
Ai ba mu gansu da idan mu ba, magana su muka ji akan bishiyoyin da muke.
Na'am.
Kuma naki
Da shi wannan dodo na Shukau.
Eh, dan dunguza magajin labtai.
Na'am.
Ka gane?
Wanda kuka shiga dajin can kuka karo da yamyam.
Kwarai kuwa.
Na'am.
Abin da yake faruwa akan wayannan mashofai, wato akwai lokacin da ya ɗauke ni muka tafi kwana 3 zami, tunda dama idan za a tafi kaman tantin soja ake yi.
Tantin
sojoji, za a tafi muku da abinci. Aikin sojan za ka yi soja daji ko operation ko wani abu, ai za a tafi mai da abinci da ruwa da komai.
Haka ne.
To mu ma da ruwan mu muke tafiya da abincin mu da ba za mu takura ba iya kwana kaza. To galibi maharban mu na da wanda ni dai na sani, tsofaffin na riƙa bi tunda ina yaro suke nuna mun wannan, wasu sun mutu, wasu nan da rai. Sama muke hawa, in dai kudu ce ta kirki, wallahi sama za aka hau. Ƙarya mutum yake bago a ƙasa, wallahi in kwa zai bago a ƙasa sai dai in kurmin ya isa kurmi, tunda naman dawa na jin warin mutum, duk naman dawa na jin warin mutum. In wanda zai ji warin ka ya gudu ne, ai kaga ba za ku haɗu ba, guduwa zai. In wanda zai ji warin ka ne wa kanka kafin ka nutsiya ka jiki.
Haka ne.
Amma a sama sai zai wuce bai san kana nan ba. To sai muka tafi bago na kwana, muna kan bihiyoyin nan.
Bago?
Bago.
Menene bago?
Muka tafi jira. Muka tafi jira.
To fako kenan.
Eh.
Na'am.
Muka tafi bago. To bago mu kuma muke cewa. Shikenan muka tafi wannan bago, muna kan wannan bihiyoyi sai dab da Mu bi ni da shi.
Kuno ne? Na'am.
Shi fa ya gaya min, ya ce min in ban da ni da nake tare da shi bai taba ɗaukar wani ya tafi ba, kuma zai tafi shi kaɗai ke tafiya, kuma duk naman da ya kashe zai sarrafa abin sa shi kaɗai a hankali, baya ɗaukan kowa. Sai na ce to kai menene dalilin ka ɗauke ni muka tafi? Sai ce auna ka ne na gaba ka da tsoro ne, da kana da tsoro la baka bi ni. Bai ce ba na yawo da mai tsoro.
Baya yawo da matsoraci.
Ne ya ce baya yawo da mai tsoro. Ya ce kuma in har yanzu arnan daji zai ƙoƙarin yi mana rahin mutunci ba za ka ture min shi ba. Ya ce ban tafi da kai ba. Ya ce domin kafin ta kai ga ya halaka muka halaka shi.
Haka ne.
To shikenan muna nan a sama, sai akan wannan guri haka kawai sai na ji an ce Allah dai ya raya, an samu karuwa, Allah dai ya raya, sai da aka faɗa sau uku.
Kuna kan bishiya?
Muna kan bihiya, kuma shi ma da yaji.
Kowa bishiyarsa daban, kowa bishiyar da kuke?
A bihiya guda muke.
Na'am.
Amma bihiya yadda take, wata ko burtali ne ƙato wanda naman suke bi haka, naman suke bi. Daga zan burtali yadda ka san burtalin dabbobin gida, haka burtalin naman dawa yake. To amma shi yana da bambanci da naman gida. Burtalin namomin shanu a buɗe yake.
Haka ne.
Shi kuwa na naman dawa a sarƙe yake kamar hanyar bera a ƙarƙashin yayi. A sarƙe yake, samansa a rufe yake cif, ta ƙarƙashi ne. Ku kuma za ku hau sama ne ku ga ta inda zai zo.
Na'am.
Shikenan muna nan sai muka ji wannan Allah ya raya, Allah ya raya, a cikin kuma magana ta mace ce, an samu karuwa. Sai ya ce a ina aka samu?
Kuma da yaran da kuke ji?
Da yaran da muke ji. A ina aka same ta? Sai ya ce a ƙasar Kano ne. A wani gari ne? Sai ya faɗi gari, ce a gari kaza ne.
Ko kuma a lokacin kuna wace ƙasa?
Mu kuma muna can ɗin Kalba ɗin da shi.
A'a.
Kuma na riƙe da wannan lokacin dan ban yi auren fari ba.
Na'am.
Yake cewar, sai yake cewa da ita matuwa me aka samu? Sai take cewa an sami matuwa irina. Yake cewa mai sama'u ya raya ta. Eh, take cewa mai sama'u ya raya ta, ta ce mata iyakacin ta ranar ɗaurin aurenta. Ya faɗi garin da aka haihuwar, ya faɗi abin da aka haifa, ya faɗi sanda aka haihuwar, su aljanin a junansu. Kuma inda muke jin maganan nan ga mu ga kamar mu da iya condition ɗin nan, dan ina kallon da ya cire kansa haka, domin mun saba da irin wannan jiye-jiyen da gane gane, ba wani bakon mu ba ne. Ba ruwan mu ma da su, shagalin su suke muna namu. Sai ce kin ga kuwa ranar ɗaurin aurenta za ta mutu, kuma maciji ne zai kashe ta. A nan local government din da take Kano, na san local government din, na san garin, na san unguwar. Ina nan ina riƙe da wannan abun. Da na dawo hin na bincika ina ne aka haihuwar, aka samu, aka na ji labari, na gane gidan waye, na gane wace unguwa ce. Wallahi ne ta kiwon wannan abun, ne ta kiwon wannan abun har lokacin aurar da ita. Ranar da aka yi yau, wato a ranar da aka yi hakan, sai na riƙe da wannan abun. To tana nan, tana nan har lokacin auren ta yazo. Aka ana ka tafi aka sai aka sata alalle, suka tafi irin gudun kamu ɗin nan, aka yi komai aka kama ta, aka yi komai suka tafi gidan da za a je su kwana in an ɗaura aure a to da su da waƙe-waƙe. A ɗakin maciji ya sare ta da daddare, ba a tashi ɗaurin auren da ita da safe ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na riƙe da wannan, don haka na yanke da al'amarin mashofi, na yanke da al'amarin aljini.
Cikin gaibiya irin ta Allah yakan sanar da shi abin da wani bai sani ba.
Haka ne. To.
So don haka wannan abin shi ma na riƙe da shi tare da wancan bawan Allah, saboda yanzu inda na san inda Dodo yake zan neme shi.
Baka san inda yake ba?
A yanzu ban san inda yake ba, ai daji ne ya haɗa mu da shi, kuma ya gaya min ya ce da ni ba Katsine ne shi, ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa albarkacin wannan da yake rediyo ko ina take shiga, ko ina tana shiga, Allah ya sa ya ji mu.
Idan Dodo yana nan a yanzu ya daɗa manyanta, in ya ji kuma program ɗin nan wallahi kuka zai.
Allahu akbar.
Ni ko ka fara ba zan bari nan.
Ai Ko ɗansa ko jikansa ya kamata in ya ji mu ya turo nan ƙasar Jalli, ƙasar Dawakin Tofa, a nemo masa na Jalli Baba Shirwa.
Ranar da muka yi program ɗin can na Addo Ekiti, akwai wani yare a nan garin yana na aiki ne ya kawo shi.
Na'am.
Yaren Ukena ne.
Na'am.
Har gidanmu wallahi ya zo ya ce ka gane ni? Na ce ban gane ka ba. Ka san? Na ce ban san ka ba. Ya ce to ni yaren Ukena ne kuma Kiristan ne ni. Na ji kun yi program a kan wannan aljanin da kuka taɓa gamuwa da shi ya kashe muku mutum a dai kafin a shiga Ado Ekiti. Ya ce wallahi abin da ka faɗa gaskiya ne, na san shi. Ce maharbi ne. Ya zaro ID card ɗinsa tun na tala-tala ya nuna mu.
A'a.
A gidanmu ya zo min da biredi guda biyu, ya zo min da madara Peak guda huɗu, ya to min da lemo na Maltina. Ya to min da su, ya ce in shiga wa da yara. Ya wuni a gidana, na mishi abin arziki daidai gwargwado, na raka shi. Sannan ma ban da ƙarfe, na ba da ƙarfe aka kai shi bakin titi. Ya ce shikenan, na gode, na gode. Ya ce kuma in na samu lokaci, ce aiki ne ka wannan Kano. Ya ce amma maharbi ne ni a can.
To baka hikima ba ka ce ballan ba waya ka kai ma ka bai taka.
Ya bani lambar wayarsa, zai kira na, zan kiran shi. Kuma in na kiran shi na ji ta daina shiga kwata-kwata. Ban sani ba faɗuwa ta ya aka, Allah ne kuma masani, kuma bai da gidanmu ba da damunan nan.
Wannan damuna da muka wuce.
da ta Wuce i.
To.
Ya zo gidanmu. So da duk wanda muke da su ɗin nan, ban manta da sadda aka yi ba, ban manta da wa muka yi ba, na kuma riƙe da lokacin da aka yi. To don haka idan
To kada wani fa ya bugo waya ya ce do Allah yana son ka ga garin da kaza da kaza, ko ya rubuta wani wasiƙa, ya za ka yi?
Kamar
Wannan abin da kace ka kiyaye da garin da unguwar da me, har gidan amarya da miciji ya sa da ta mutu.
A wannan kuma ba za ta yi ba ai. Dalili, ai jiha ta ce.
To.
Kamar wancan program da muka yi da kai, na ce da kai akwai wani sarkin baka a nan Kano, shi ya san kansa, mai gidana ne, shi kuma ne mai shidima. An yi wasan gidansa da na baka labarin bushiyar nan da muka yi da ita. Ai ban gaya maka kowa yi ba.
Haka ne.
Wallahi ina yi ba a daɗe ba a sati ɗaya ba ya zo gidanmu.
Shi ne busha.
Eh, a'a, shi wanda aka yi bikin a gidansa. Ya ce na Jalla baka da mantuwa.
Allahu akbar.
Ya ce to ya aka yi?
To na Jalla da ya zama maka halina, amma ba halina ba ne.
Ikon Allah.
Domin a halin da ake ciki yanzu lokaci ya yi mana halin nasa, ba abin da za mu yi sai dai mu yi salama da mutane.